أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na samun manya-manyan kuɗaɗe bi iznillahi ta'ala. Amma wannan hayaki ne. Idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan hayakin kuma kana amfani da shi, da yardan Allah za ka ringa samun kuɗaɗe sosai a harkar kasuwancinka ko harkar aikin da kake ko sana'a hannu kake. Kuma idan ya kasance baka sana'a, kana amfani da wannan hayakin, za ka ringa samun alkhairai sosai daga wajen abokananka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntuɓa mu akan number wayan mu ko ka tura mana sako akan comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Kuma abin da muke bincika a cikin taurari shine, wato wani irin sana'a ya kamata mutum ya yi ko wani irin aiki ya kamata mutum ya yi don samun nasara rayuwa. Domin akwai mutane da daman da suke sana'an da ba shi ne ya fi dace da su ba, ko suna yin aikin da ba shi ne ya fi dace da su ba, inda za su yi shekara 10 suna aiki amma ba abin da suka samu, ba abin da suka tara. Wannan yana daga cikin abin da muke bincikawa, kuma da abin da ya kamata ka ringa yi da abin da ya kamata ka bari, dukkansu dan samun nasara a rayuwa, kuma da abin da ya shafi taurari, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin ka ce za ka yi mana magana, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan da aka haife ka da shekaran, ko na hijiriya ko na miladiya ko na hijiriya. Kuma in dai baka san wannan ranar haifuwar ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa don na bincike daban-daban ne, domin kowa yana da baiwan da Allah ya yi masa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana like, yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am. Wannan sirrin shi ma mun taba ba da shi a Mai Nasara Alfalaki, amma saboda yanzu shi ma baya kan abin na din, sai ya sa muka ce mu dawo da shi a can a nan Al'ijaba. Duk wanda yake buƙata sai ya dinga zo na Al'ijaba yana samun sa, domin mutane su ma suna tambayansa sosai. Na'am, ana samun kifin da ake ce masa ga'o, kuma wasu na ce masa gaiwa. Wannan shine faton kifin. Idan ka samu kifin da ake ce masa gawo ko gaiwa, idan ka samu, sai ka nema wannan kifin ɗaya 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 har guda bakwai. Amma busasshe ake so, ba ɗanyen ba, busasshe ake so. Ka nema guda bakwai. Idan ka nema wannan busasshe guda bakwai, sai a sami fararen goro guda bakwai, shi ma fararen goro, manya-manyan fararen goro guda bakwai. Idan ka same shi, sai ka haɗa su da juna, sai ka dake. Idan aka dake su, sai a dan shanya a inuwa ya bushe, saboda goron nan idan ya bushe, dakan turare za a yi masa. Sai a sami, idan aka gama dake shi, sai a sami turaren salamu alaikum, sai a sami turaren salamu alaikum da turaren Bintu Sudan mai hijab. Akwai wani Bintu Sudan wanda ake ce masa mai hijabi, amma inda baka san mai hijabin ba, zaka iya yi amfani da wanda ka samu, insha Allah duk zai yi. Na'am, sai a zuba a cikin wannan turaren da aka dake, wannan kifin da aka dake nan da wannan goron, sai a zuba shi a ciki, sai a cakuda, a cakuda, sai ka ringa yin hayaki da shi kullum. Duk safe ka tabbatar ka yi hayaki da shi. In Allah ya so yadda, saka samu alkhairi sosai. Wannan sirrin na jalabi ne mai samu wanda yake kama mutum manya-manyan kuɗaɗe bi iznillahi ta'ala. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin. Muddin kana harkar kasuwanci ne ko kana aiki, da Allah ka yi ƙoƙari, ko kana aikin hannu, Ko aikin gwamnati ma kake yi, za ka iya haɗawa. Wannan sirrin yana da kyau sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya ba mu arziki masu albarka dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.